Albarka ta huɗu ita ce gashin jikin manzon Allah. Nan ma akwai hadisin Anas bin Malik lokacin da aka yi hajjin bankwana, wanda wannan hajjin sahabbai da yawa sun ba da labari yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tafiyarsa tun daga Madina har zuwa Makka, har aka gama aikin hajji aka koma. Daga cikinsu akwai Jabir, akwai Anas, akwai Abdullahi bin Abbas, sahabbai da dama. Anas ya ce, atamina fa'atal jamra, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi Mina, ya zo wurin da ake jifa, faramaha, manzon Allah ya yi jifa, jifa ta ranar sallah, ranar 10 ga wata. Sun ma'ata manzilahu bi Minan wa nahara, sai manzon Allah ya tafi ainihin masaukinsa a Mina, nan ne ya tafi ya soke raƙuma. Sun maƙalar hallaki, sai manzon Allah ya kira wanzami ya ce, kamin aski, khudh, wa ashara ila janibihi al-ayman, ya ce kaga gefen dama ka fara da nan, wanda shine yasa malamai ke cewa idan za a maka gyara a kanka to ya kamata ka yi ishara ga shi wanzamin ya fara da dama. Sai da annabi ya nuna gefen damansa ya ce to da nan za ka fara. Sun mal'aisar, bayan ya aske daman ya ce to ga hagu. Sun maja'ala yutihi nas, gashin na sauka manzon Allah sai ɗauka ya ce kai wani zo ga wannan, yana raba musu gashin jikinsa. Akwai riwaya da ta zo faƙasama sha'arahu baina man yalihi, waɗanda ke kusa da shi manzon Allah ya raba musu wannan gashin gaba ɗaya. Summa ashara ila al-halaqi, sannan sai bayan ya gama raba na dama kenan, wannan riwaya ta biyu da aka aske dama manzon Allah sai ya rabar da gashin ga waɗanda ke gabansa, sai ya ce ma wanzami to yanzu aske hagu ila janibil aisar, fa halaqahu, da ya aske hagun gaba ɗaya sai ya ɗauka ya ba ma Ummu Sulaim mahaifiyar Anas bin Malik, ita dai matar da take ƙoƙarin ɗiban zufan manzon Allah saboda ta haɗa da turare. A wata riwaya, fa bada'a bishaqqil ayman fa waza'ahu sha'ara wa sha'aratayn. Manzon Allah da aka aske mar gefen daman kansa ya raba gashin kan nasa ƙwaya ɗaya, wani ya samu ƙwaya biyu, ana raba masa habbai. Sun maƙala bil aisar, sannan ya ce a aske gefen hagun, fasana bihi misla zalika. Bayan an aske gefen hagun, manzon Allah sai ya tara gashin, sai ya ce ha huna Abu Talha, shin a nan akwai Abu Talha? Shine mijin Ummu Sulaim, mahaifiyar Anas bin Malik, Allah ya kara musu yarda. Fa dafa'ahu ila Abi Salama, Abi Talha, sai manzon Allah ya mika gashin wato ga ainihin mijin Ummu Sulaim, mahaifiyar Anas bin Malik, Allah ya kara musu yarda. Wanda hadisin yana Sahihu Muslim, babu bayani anna sunnata yawman nahari, hadisi na 2298. Al-imam an-Nawawi yana sharhin wannan hadisin, sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 9 shafi na 54, ya ce minha, daga darasi da muke ɗauka game da abin da annabi yayi sallallahu alaihi wasallam a ranar da wato yayi jifa, a ranar da yayi aski, at-tabarruku bi sha'rihi, halal ne a riƙi gashin annabi saboda fatan a samu albarkan Allah. Wa jawazu iktina'ihi litabarruki, shi da kansa manzon Allah yake raba gashin. Kaga kenan gashi na annabi ba irin namu ba ne. Ga hadisin al-Imam al-Bukhari wanda Usman bin Abdullah bin Mawhab ya rawaito. Usman bin Abdullah bin Mawhab ya ce dakhalna ala Ummi Salama, mun taba shiga wajen Ummu Salama matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa akhrajat ilaina sha'aran min sha'ari rasulillah, sai ta fito mana da gashi daga cikin wato gashin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta fito da gashi ta nuna musu, hadisin al-Imam al-Bukhari, wannan bayan rasuwar manzon Allah kenan. Shine Ibn Hajar a nan yana sharhin wannan hadisin cikin Fathul Bari, mujallal na 10 shafin 353. Ibn Hajar ya ce wal muradu annahu kana man ishtaka arsala ila ina'in ila Ummi Salama. Bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya samu rashin lafiya kamar a garin Madina, idan aka samu ciwo a gidanka, sai ka ɗauki kwano, sai ka zuba ruwa, sai ka aika Ummu Salama, fataj'al fihi tilka sha'arat. Ita Ummu Salama sai ta ɗauki wannan gashin na manzon Allah ta sa a cikin wannan ruwan, wa tafsiluha fihi, sai ta matse gashin, ta wanke, ta goge, sai ta cire gashin ta aji, wa tu'iduhu.
Sai ta ce a kai masa ruwan. Idan an dawo maka da wannan ruwan, fa yashrabahu sahibul ina aw yaktasil bihi, ko ya sha ko yayi wanka da shi, istishfa'an biha fatahsulu lahu barakatuha. Da ka sha sai ka warke, da ka yi wanka sai ka warke. Kaga fa manzon Allah ya riga ya rasu, amma gashin jikin nasa saboda albarkan da Allah ya sanya mutane suna samun waraka a jikinsa. Sannan akwai hadisin al-Imam al-Bukhari har yanzu yana babul ma'i alladhi yughsalu bihi sha'rul insan, hadisin 170, hadisin Muhammad bin Sirin, wani babban tabi'i, ya ce qultu li Abida ibn Amr as-Salmani, wato Muhammad bin Sirin yake gaya ma wani daga cikin tabi'ai ana kiransa Abida bin Amr as-Salmani, ya ce masa indana min sha'arin nabi, muna da gashin annabi a gidanmu, asabnahu min qibali Anas, mun samu wannan gashin ta wajen Anas bin Malik, aw min qibali ahli Anas. Sai ya ce masa la an takuna indi sha'aratun minhu, a ce gashi guda tana guri na, ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha, ya fi mun a ce an ban duniyan nan gaba ɗayanta da abin da ke cikinta. Wato ya samu gashi ƙwaya ɗaya na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga kenan gashin manzon Allah ya tabbata, babu shakka Allah ya sanya masa albarka, wanda ya samu hadisai da dama. Albarka ta biyar ita ce take jikin tufafi.